Alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel din namu na Yakubu RM TV. A wannan sabon bidiyon namu muna muku barka da warhaka. Kamar yadda kuka sani yan uwa, YouTube waje ne da zaka shiga ka kalli bidiyo, ka kalli ka ji wa saurari waƙoƙi da wasu abubuwa, sannan waje ne da zaka yi nishaɗi da sauran abubuwa ne. Sannan kuma haka zalika YouTube waje ne da zaka karu, ka yi ilmantu a cikinsa, ka san abubuwa da yawa wanda baka sani ba. To yan uwa, bai kamata mu a dinga cewa kullum sai dai mu dinga zuwa muna kallon waƙa kawai mu fita daga cikin YouTube ba mu karu da komai ba. Ya kamata mu dinga ilmantuwa da wasu abubuwa. Hakan yasa wannan channel din take shiga take kawo muku wasu abubuwa, ta wayar muku da kai akan wasu abubuwan da baku sani ba, wasu kuma daga cikin kuma sun sani. To lalle dan uwa, idan dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshen shi, na san da ka karu kuma da ka ilmantu da wannan bidiyon insha Allah. Yana da kyau dan uwa ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, dan babu yanda da abu ba ka tsaya ka kalle shi ba, babu yanda da ka fahimce shi. Komai ka fara kallo, idan ka fara kallon abu kai sai ka yanke daga tsakiya, kaga babu yanda za ka yi ka fahimci abun. Wanda ya tsaya ya kalle shi ɗaya bayan ɗaya dai fi ka fahimtar abun, kuma dai fi ka karuwa da abun. Yan uwa, ku dai mu cika ku da surutu, bari mu zo da abun da muka zo muku da shi yau. Mun zo muku da tarihin babban ƙasar nan na Larabawa wanda aka kira da Dubai. Tun daga shekara 70 zuwa kawo yanzu, ta bunƙasa ta zama kamar yadda take tun daga shekara na 1950 zuwa kawo yanzu na shekara 2020. Mu je mu kalli bidiyon mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani, tun shekara 1950 gari ne da aka tado shi a cikin tsari. Yadda kuke gani yanayin gine-ginen shi tun yana ƙarami, ku duba yadda aka tsara shi layi-layi. A shekara na 1960 aka fara tsarika kwaltuna a cikin garin, kamar yadda kuke gani aka fara tsarika hanyoyin sufuri masu sauƙi inda za su sauƙaƙa sufuri. Haka a shekara na 1965 aka fara samun manyan gine-gine a gefen kwalta. A shekara na 1970 'yan kasuwa suka fara ziyartar garin ta fanni daban-daban domin gudanar da kasuwancinsu kamar yadda kuke gani. Haka zalika a shekara na 1980 garin ya fara cimma burinsa na zama ɗaya daga cikin manyan biranen duniya, kamar yadda kuke gani ya fara bunƙasa. A shekara na 1990 aka fara samun manyan kamfanonuwa suna gine-gine a cikin garin. A shekara na 1995 garin ya sauya fasali gaba ɗayan shi. A shekara na 1998 sai da aka samu manyan gininnukan da suka yi suna a duniya a cikin garin. Haka zalika a shekara na 2000 aka fara yau garin kwalliya ta fanni daban-daban a cikin garin. A shekara na 2005 garin ya fara ɗaukan hankulan mutane daga ƙasa daban-daban, musamman masu zuwa yawon buɗe idanu. A shekara na 2010 ya zama babban birnin da ya fi kowane birni yawan gine-ginen zamani a ƙasar. A shekara na 2015 garin ya bunƙasa fiye da yadda ake zato. A shekara na 2008 garin ya fara ɗaukan hankalin jama'a a ƙasashe na duniya daban-daban domin zuwa yawon shaƙatawa, musamman attajirai. A shekara na 2020 garin ya cimma burinsa kamar yadda ya tsara tun a farko, don sai da ya samar da muhimman wurare guda takwas da dai ringa jan hankalin mutane a ƙasashe daban-daban na duniya. Barkanku da kallon wannan bidiyon namu yan uwa. Idan dai har ka san kai bako ne a wannan channel din namu, kur kai manta da alamar danna mana subscribe kuma da alamar danna mana ƙararrawa, ta yanda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo dai faɗa cikin kan wayanka kai tsaye.